Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
'Yan sa kai na Burkina Faso sun yi garkuwa da ma'aikatan Ivory Coast shida. 'Yan sa kai da ke taimakawa Burkina Faso a yaƙi da take da ta'addanci sun yi awon gaba da wasu ma'aikatan gwamnatin Ivory Coast shida da ke aiki a ofishin kula da 'yan gudun hijira na ƙasar. Dangantaka tsakanin Ivory Coast da Burkina Faso ta yi tsami tun bayan da Kyaftin Ibrahim Traore ya ɗare karagar mulki a shekara ta 2022. Ƙasashen biyu na yankin Yammacin Afirka da ke maƙwabta sun yi ta zargin juna, inda Traore ke cewa Ivory Coast tana baiwa abokan hamayyarsa mafaka, zargin da Ivory Coast ɗin ta musanta. Wani jami'in yanki a arewa maso gabashin Ivory Coast ya ce, 'yan sa-kai na Burkina Faso sun yi awon gaba da jami'an gwamnatin Ivory Coast a lokacin da suke bakin aiki. Sai dai ba wata sanarwa a hukumance daga gwamnatocin ƙasashen biyu a game da lamarin. Sama da 'yan gudun hijira 80,000 ne suka tsallaka zuwa Ivory Coast daga Burkina Faso sakamakon munanan hare-hare daga mayaƙa masu iƙirarin jihadi, ko kuma wani lokacin don gujewa cin zarafi daga mayaƙan sa-kai na ƙasar. Burkina Faso na fama da matsalar ta'addanci, wadda ke shafar al'ummar da ke iyakar ƙasar da Ivory Coast a wasu lokuta, inda ko a Talatar da ta gabata wani mummunan hari ya yi sanadin mutuwar wasu ƙauyawa huɗu a ɗaya daga cikin ƙauyukan kan iyakar ƙasar da Ivory Coast.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.